Bayan labaran duniya za mu kawo muku shirin matasa a duniyar gizo da maimacin shirin lafiya uwar jiki da kuma nasihar Lahadi. Amma kafin nan sai a gyara zama a saurari labaran duniya.
To, assalamu alaikum masu saurari, ga labaran, mai karantawa Ibrahim Ka-Almasi Garba. Wasu 'yan bindiga sun afka cikin wata makarantar kwana a arewa maso yammacin Najeriya da safiyar jiya Asabar, suka yi awon gaba da ɗalibai 15, a cewar 'yan sanda ga kafar labarai ta AP, kimanin sa'o'i 48 bayan sace wasu ɗaliban kuma kusan 300 a wannan yanki mai fama da rashin kwanciyar hankali. Yanzu sace ɗalibai ba bakon abu ba ne a yankin arewacin Najeriya, musamman ma tun bayan da wasu masu tsatsauran ra'ayin addini suka sace ɗalibai mata sama da 200 a shekara ta 2014 a ƙauyen Chibok da ke jihar Borno. Tun sannan ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai suka zafafa sace ɗaliban makaranta don neman kuɗin fansa, ta yadda zuwa yanzu aka sace ɗalibai aƙalla 1,400. 'Yan bindigar da suka kai hari na baya-bayan nan sun farma ƙauyen Gidan Bakusu da ke karamar hukumar Gada ta jihar Sokoto da misalin ƙarfe 1 na dare, sun afka makarantar wadda ta Islamiyya ce, suka sace yaran daga ɗakunan kwana kafin jami'an tsaro su iso, a cewar mai magana da yawun rundunar 'yan sandan jihar Sokoto Ahmad Rufa'i ga kafan labarai ta AP. A halin da ake ciki dai a jihar Kaduna kuma, jiya Asabar mataimakin shugaban Najeriya Kashim Shettima ya gana da hukumomi da wasu daga cikin iyayen ɗaliban da aka sace, inda ya ba su tabbacin cewa jami'an tsaro na kan ƙoƙarin nemo yaran da kuma ceto su. Sojojin Amurka da na Faransa da kuma na Burtaniya sun kakkaɓo gwamman jiragen yaƙi marasa matuƙa cikin tekun Bahar Al'ahmar da dare da kuma washe gari Asabar, bayan da 'yan Huthin Yaman masu ra'ayin Iran suka kai hari da jiragen kan jirgin dakon kaya na Propel 14 da kuma jiragen ruwan Amurka na yaƙi, a cewar rundunar sojin Amurka a wani bayani. Dama 'yan Huthi kan kai hare-hare kan jiragen ruwa a tekun na Bahar Al'ahmar da kuma mashigar ruwan Adan tun daga watan Nuwamba, matakin da suka ce na nuna goyon baya ne ga Falasɗinawa yayin da Isra'ila ke yakar Hamas a Gaza. Mai magana da yawun ɓangaren soji na Huthin Yahya Sariya ya faɗi a wani jawabin da aka yada jiya Asabar ta gidan talabijin cewa sun yi amfani ne da jirage marasa matuƙa 37 wajen auna jirgin ruwan na dakon kaya da jiragen ruwan yaƙi na Amurka ɗin a tekun Bahar Al'ahmar da mashigar ruwan Aden. Ana ci gaba da tattaunawar maido da zaman lafiya a Gaza tsakanin Isra'ila da Hamas, a cewar hukumar leƙen asirin Isra'ila ta Mossad a wani bayani jiya Asabar. Tuntuɓa da kuma haɗin kai na ci gaba tsakanin masu tattaunawar a kowane lokaci a wani yunkuri na cike giɓin bambanci da kuma cimma daidaituwa, a cewar bayanin. Ofishin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ne ya yada a daidai lokacin da shakku ke daɗa ƙaruwa kan yiwuwar cimma jituwa yayin da ake shigar watan Ramadan mai tsarki ga Musulmi. Isra'ila da Hamas dai sun yi ta zargin juna da yin sanadin cijewar tattaunawar. Wata majiyar Hamas dai ta gaya ma kafan labarai ta Reuters cewa da wuya tawagarta ta sake komawa birnin Alkahira wurin tattaunawar a wannan ƙarshen makon. To karfa a sha'afa, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Mutane akalla biyar sun mutu jiya Asabar, huɗu daga gida ɗaya, baya ga wasu tara kuma da suka ji raunuka a wani harin jirgin sama da Isra'ila ta kai wani gida a kudancin Lebanon, a cewar kamfanin dillancin labaran ƙasar NNA. Dama Isra'ila da ƙungiyar Hamas ta Lebanon mai samun goyon bayan Iran sun shiga mummunar musayar wuta kulle yomin tun bayan da yaƙi ya ɓarke a watan Oktoba tsakanin Isra'ila da ƙungiyar mayaƙan Hamas da ke Gaza, wadda kawar Hezbollah ce. Wannan hari da ya auna wani gida a Khirbet Selm ya hallaka wani iyali mai mutane huɗu, wato miji da mace da 'ya'yansu biyu da kuma wani mutum, a cewar kafar labaran ta NNA, ta kara da cewa matar ma na ɗauke da ciki.
Mazauna Port-au-Prince, babban birnin ƙasar Haiti, sun yi ta kansu jiya Asabar biyo bayan sake barkewar tashin hankali na ƙungiyoyin daba, ta yadda wata tawagar Majalisar Ɗinkin Duniya ke gargaɗin yiwuwar birnin ya kasance cikin rudami bayan da wasu mahara ɗauke da makamai suka auna fadar shugaban ƙasa da hedkwatocin 'yan sanda. Muggan kungiyoyi waɗanda ke iko da sassa da dama na birnin na Port-au-Prince da kuma manyan hanyoyin zuwa sauran sassan ƙasar sun gallaza ma jama'a a 'yan kwanakin nan a yunkurin su na kawar da Firaminista Ariel Henry na wannan ƙasa, wadda ita ce mafi talauci a yammacin duniya. A Najeriya, mai alfarma sarkin musulmi kuma shugaban majalisar koli ta addinin musulunci, Alhaji Muhammad Sa'ad Abubakar na uku, ya yi kira ga al'ummar musulmi da su fara duban watan azumin Ramadan daga yau Lahadi. Sarkin musulmi Abubakar ya yi wannan kiran ne a wata takardar bayani mai ɗauke da sa hannun Farfesa Sambo Junaidu, ciyaman ɗin kwamitin bayar da shawarwari kan harkokin addini na majalisar masarautar, wadda aka baiwa manema labarai. Da wannan ana buƙatar musulmi su fara duban sabon watan Ramadan tare da bayar da rahoto da zarar an gani ga hakimi ko sarki mafi kusa don tura bayanin ma mai alfarma sarkin musulmi.
Labaran duniya aka saurara daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. Yanzu kuma sai a gyara zama domin yin shirinmu na gaba.
Su sauraro, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da arzikin sake kasancewa cikin wani sabon shirin Matasa a Duniyar Gizo. Shirin da ke taɓo duk batutuwa da suka shafi mu'amalar matasa da kafofin na yanar gizo. Sunana Halima Abdulra'uf, jagorar shirin.
Maza da yan mata kan ku zan yi casa har da matan gidan ba ba sa ba.
Madalla, a cikin shirin na wannan lokaci za mu yi nazari ne akan batun kare yara a yanar gizo sakamakon yadda za a iya amfani da intanet wajen aikata alkhairi ko akasin haka. Shafukan intanet na iya zama abin da zai amfani yara don bincika bayanai akan darussan da ya shafi karatunsu ko sadarwa tsakaninsu da malamai ko kuma abokan karatu. Baya ga yiwuwar amfani da su wajen buga wasanni kan wayoyi, wato games kenan. Sai dai shiga shafukan yanar gizo ga yara ko manya na da wasu illoli kamar ganin abubuwa da ba su dace ba, cin zarafi ta yanar gizo da kuma yadda wasu gungun mutane ke mayar da dandalolin wajen farautar yara, musamman mata, don lalata rayuwarsu, kamar yadda wasu alƙalman ƙididdiga suka yi nuni. Yanzu bari mu fara da sada ku da masani a fannin kera manhaja, wato software engineer, Abdullahi Nasir, wanda zai yi bayani akan illolin baiwa yara waya ko tablet ba tare da sa musu ido ba.
Gaskiya ba wa yara waya, tablet tun suna ƙanana yana da illa sosai a rayuwarsu. Baran fara ga illa ma ta physical, saboda ita waya bai kamata ma a ce ana ba yaro ba sai ya ɗan yi wayo, saboda tana illa ga lafiyar yaro, musamman ma da aka ce waya tana fitar da radiation. So da kai iya shekaran da ake so yaro sai ya kai sannan a ba yaro tablet. Na biyu kuma, game da ɓangaren shiga yanar gizo ko kuma buɗe applications da ba su kamata ba, wanda har za ta iya kaiwa ga sun je sun ga abin da bai kamata ba. Abu na farko da iyaye ya kamata su dinga yi shine bibiyar wayoyin da suke ba yaransu, su dinga duba me suke yi da ita, ina suka shiga, sannan su dinga duba browser history su ga page da suka ringa shiga. Sannan ko da content ne ko kuma applications ne, ya zama na ba su applications wanda zai ringa amfana su, kamar applications na karatu. Hatta YouTube ma da ake yi, akwai YouTube for Kids wanda iya yara ne za su iya amfani da shi, kuma content da za a ringa saka musu na yara ne. Baya ga wannan, hatta cartoons ɗin ma da suke kallo, akwai irin cartoons ɗin da shi kanshi ana saka wani abu na ɓata tarbiyya a jiki wanda mu ba lalle mun sani ba. Dalili ko saboda muna tunanin wannan cartoons ɗin an yi shi ne na yara, kuma wanda ba haka ba ne. Yanzu ana amfani da wannan damar a ɓata tarbiyyar yara. Misali, ni wani lokacin ina samu ɗan yi kalli cartoon, so ina ganin irin wannan abubuwa na ɓata tarbiyya wanda za su saka musu wasu ra'ayi wanda su ba su san ana tusa musu shi ba, sai dai su taso ku ga yaro ya ɗau wani hali wanda ba shi ba ne. To ta irin wannan cartoons ɗin Suke gani kawai sai abu ya shiga jikinsu ya zama na ya bi jiki.
Ina ga batun biyan kuɗin wata-wata ko shekara-shekara na subscription wanda ake yi wa ikirarin premium subscription, shin yana taimakawa wajen gudun abin da kaje ya dawo idan aka ba wa yaro waya?
Eh, yana taimakawa, amma kuma ba za a dogara ga wannan ba, saboda akwai applications da akwai website da tunda ba zai a ce kowanne ɗayan biyu ana biya ba, wasu ma ba a biya, wasu ma kawai randomly ne by mistake yaro zai shiga sai a kai shi wannan website din. Sannan kuma misali amfani da application kamar YouTube, shi yaro kullum yana amfani da device yana ƙara ilimi a kanta. Yau idan ya shiga ya ga yayi wannan, wata rana zai ce zai gwada wani abu, musamman ma in yana shiga irin kamar Play Store haka. Yau in ya ɗauko wannan application din ya ga mai, wata ran zai je ya ce bari ya ɗauko wani daban. To haka haka kuma a cikin wanda yake ɗauko, tunda shi ba zai iya tantancewa ba ko ya tace application din da yake da kyau ko mara kyau. A nan kuma zai iya ganin irin wannan tallukan da haka da haka da har ya je ya gano talla da bai kamata ba.
A ɓangaren iyaye, bari mu ji matakin da Malama Fatima Zara Umar ke ɗauka wajen kare yaranta.
Kamar mu, kin ga abin da mai gidana yake yi shine akwai wani Google Family Link da yake da shi wanda is like a control panel that shi adult in yake da shi on his phone. So if you have a child that is going to be using any kind of device, ko phone ko kuma tablet ne, ke kike da control panel a wayanki, zaki ba da access. So misali yaron mu muna da tablet, idan ya zo zai yi downloading wani abu a tablet, tunda babansu shi yake da wannan Google Family Control Panel din, shi yaron namu ba zai iya accessing ba, dole sai baban shi yayi approving. So baban shi ko yana office ko yana gida ko ma tafiya yayi wani gari, idan misali Farid ya ce bari in yi downloading wani game, ai daddy ba zai sani ba. Daddy zai sani. Why? Because daddy shi yake da control panel a wayar shi. So za a aika wa daddy prompt cewa gashi nan an lura cewa ana so a yi downloading wani app ko wani game. So shi daddy from his own end, tunda shi yake da overall remote control, zai yi denying. So bayan da za a yi wannan yaron ya downloading wannan app din. Sannan na biyu kuma zaka iya shiga additional settings. Akwai abin da ake cewa second space. Second space zai taimaka maka ka yi creating wani profile for yaronka. Misali kamar yadda muke using laptop, sometimes zaki ga mutum biyu suna using laptop guda ɗaya, amma kowa yana da profile in shi. Kamar misali Instagram, ba kana da choice inda zaka iya adding wasu profiles under one account ɗinka ba? To is the same thing kamar waya ko tablet, zaka iya creating profiles guda biyu, ɗaya naka, ɗaya na yaro. Bari in baki another misali. Ina da Netflix account ina ne, amma na yi wa yara na creating accounts ɗinsu. Farid yana da account ɗin shi wanda ya dace da shekarunsa, shekararsa 11, wanda duk wani cartoon ko family movie ne na wannan age group ɗin nashi. Sannan Tattam tana da account ɗinta wanda ita ma is age appropriate, shekara ta 4. So duk wani abu da ya shafi yaro ɗan shekara 4 shi za su gani. So ina da control over abin da za su iya gani, inda za su iya shiga da inda ba za su iya shiga ba.
Sai kuma wani uba da nasa bayanin.
Sunana Ibrahim Mai Basira. A gaskiya yawancin abubuwan yanzu na it's not that hard because yaran yanzu gaskiya suna samun wayo da wuri. Amma irin shawaran da zan iya bayarwa shine akwai applications inda za ka iya sa abubuwa ka ɓoye su wanda yaro ba zai iya shiga ba. In dai kai searching a iOS ɗinka ko kuma Play Store, za ka iya ganin su iri-iri ne. Akwai calculator, akwai calculator VoLTE, akwai VoLTE, sai wanda ka zaɓa gaskiya. Akwai Google account na Gmail wanda za a iya buɗe ma yara under 18, wanda in aka buɗe suna da limit na yara da za su iya browsing wanda ba zai kai abubuwan da ma kike tunani ba. So it's better ka yi wannan. So in ka buɗe musu Gmail ɗin nan, kana da Gmail guda biyu akan account ɗinka, za ka iya sa Gmail ko nawa kake da shi, za ka iya sawa a waya ɗaya ko kuma a tab ɗaya. So at least kafin ki mika masa wayan, sai ki make sure cewa kin komar da Gmail ɗin zuwa na yara ɗin kafin ki ba su, so da kin ga nasu za su yi amfani da shi. So duk abin da za su yi browsing, dole akwai apps da an riga an yi blocking nashi na under 18. Sannan kuma abubuwan suna wayanka ne ko wayanki, za ka iya using privacy. Akwai application na privacy wanda za ka iya ɓoye abubuwa a ciki. A lokacin da kake bukatan sa, za ka iya zuwa ka duba, ka sa password ɗinka wanda yaro bai san ma ko me ka sa a wurin ba. It's better a ce ka ɓoye wayannan abubuwan ko kuma no baka sa shi ba ma a wayan ba kwata-kwata, saboda yaran yanzu gaskiya they are very smart. So it's better a ce ka samu ko application ɗin nan, sai ka samu abubuwan ka ka zuba su a ciki, ka sa password. Duk lokacin da kake bukatan sa, sai ka koma can ka using password ɗinka ka buɗe.
Yanzu bari mu ji shawara daga bakin masani.
Sunana Abdullahi Nasir, ina zaune a Kano, sannan ni kuma software engineer ne. To a shawarce ya kamata ce iyayen yara ko da za su kalli cartoons, na farko ko su kalla tare da su, ko kuma kafin su ba su cartoon.
Cartoons ɗin da za su kalla, su fara kallo, su tabbatar cartoon ɗin ba shi da matsala, ko kuma ba su da lokaci, su ringa bin review na cartoons ɗin online. Idan suka tabbatar babu matsala, sannan kuma a ba su su kalla. Sai kuma magana art, gaskiya ya kamata a ringa sa restriction, ya zama na ce tablet ɗin da ake ba su, a daina ba su wanda ya zama na yana da web browser, ko da akwai, ya zama na an cire shi, ko kuma an samu applications da yake kula wasu apps, ya zama na an samu su security wanda ba za su iya buɗe shi ba sai da wannan password ɗin. Application na YouTube shi ma ya kamata a ce an yi musu installing a YouTube for Kids, wanda idan suka shiga content ɗin yara ne. Sannan kuma da kuma wasu applications na koyon karatu, wani ta hanyar karanta, wani kuma.